Annabi ya ce duk wanda ya ɗaga hannu ya yi haka a gaba ga Allah, Allah na kunyin ya sauke bai bashi komai ba. Fiskantar alƙibla, sannan ɗaga hannun, hannun ake ɗagawa a roƙi Allah, tafin hannun, tafin hannu ake roƙon Allah. Ka san wani zai addu'a, hannayen fiskansa suke kallo. Haka ne, da yawan mutanen mu kaluran suna addu'a fiskansu haka haka haka, kamar madubi suke kallon tafin hannunsu. Hannun ake ɗagawa a roƙi Allah da shi. Iza sa'altumullaha ta'ala fas'aluhu bi butuni akufikum, ku roƙe shi da cikin tafin hannunku. In za a baka ba haka kake yi ba? Akwai wanda zai baka ne kai haka? Eh, ku roƙi Allah. Yana daga cikin ladabin roƙon Allah ka ga biyan buƙata shine ka yi yabo da kirari ma Allah kafin ka roƙe shi, ka yi kuma salati wa manzan Allah. Eh, Allah kai ne mai bayarwa, wannan abun da nake nema Allah in ba kai ka bani ba, ba mai bani, Allah ka bani. Ka kaskantar da kai, ka yabe shi, ka yi kirari, domin Allah ai shine ar-razzaqu ko?
إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Ka san banda Allah za ka sami mutum mai arziki ne amma kuma marowaci. Ana samu ko ba a samu? Saboda haka ga abun amma ya gagara siffantuwa da siffar masu shi. Kamar cikin mutane ne za ka samu mace sunanta Salaha ko Salihu, kaga ai ƙarshe kenan mutumiyar kirki, amma sai ka same ta masifaffiya. Kaga sunan ai bai yi muɗabaka da mai sunan ba. To shi Allah in an ce arrazzaqu bai arziki, to akwai arzikin kuma ana ba da arzikin.